Cibiyar jin kai ta Salman ta ci gaba da taimakawa da kayan sanyi da jakankunan 'yan makaranta a sansanin 'yan gudun hijira da ke Biqa'a a cikin ƙasar Lebanon ga yara 'yan makaranta da yaƙin Siriya ya ritsa da su. Wannan taimako ya zo ne lokacin da sanyin hunturu ke ƙara kankama. Al'ummomi da dama ne ke cin moriyar ayyukan jin kai na wannan cibiyar ta Sarki Salman a sassa daban-daban na duniya. A ƙoƙarinta na samar da wadataccen wutar lantarki a karkara, gwamnatin Najeriya ta sanar da gina tashoshin wutar lantarki masu amfani da hasken rana guda 62 a sassa daban-daban na ƙasar. Shugaban hukumar samar da wutar lantarki a karkara ta Najeriya, Mrs. Damilola Ogunbiyi, ta ce idan an kammala aikin zai samar da wutar lantarki wanda ƙarfinta ya haura megawatt 24, wanda kimanin mutane miliyan 2.5 za su amfana. Mrs. Damilola ta ce a karon farko za a fara aikin ne a jihohin Niger, Sokoto, Ogun da kuma Cross River. Jami'an shiga da fice na ƙasar Iran da ke aiki kan iyakarta da Afghanistan sun bankaɗo keta alfarma ɗan adam da aka yi a ƙasar ta Iran, inda suka kama wata motar tanka makare da yara a yayin da ake ƙoƙarin fataucin su zuwa ƙasashen ƙetare. Ƙasar Saudiya ta jaddada rashin amincewarta ga keta alfarmar Falasɗinawa da siyasar wariya tare da ɗaukan matakan da ka iya kaiwa ga shafe jinsin Falasɗinawa daga doron ƙasa da Isra'ila ke yi. Wakilin dindindin na Saudiya a Majalisar Ɗinkin Duniya, Abdullah Al-Muallim, ne ya bayyana haka a jawabin da aka yi yayin zaman majalisar na bikin tunawa da zagayowar ranar nuna goyon baya ga Falasɗinawa ta duniya. Ƙasashen Amurka da China sun sasanta sato kasa kasan da ke tsakanin su na harkar kasuwanci a wani zama da shugabannin ƙasashen biyu suka yi, Donald Trump da takwaransa Xi Jinping, jiya Asabar a Argentina. Amurka ta amince da dakatar da ƙarin yawan harajin da ta niyya daga kashi 10 zuwa kashi 25 akan kayayyakin da China za ta shigar da su Amurka a farkon wannan shekara mai kamawa, wanda darajarsu ta kai dala biliyan 200. Yayin da a nata ɓangaren China za ta sayi kayayyakin amfanin gona, makamashi, masana'antu da sauran kayayyaki masu yawa daga Amurkar. Haka zalika ƙasashen biyu sun amince da shiga tattaunawa ka'in da na'in akan sauran batutuwan da suke tataɓurza a kansu. Sai dai kuma ƙasashen biyu sun saka sharaɗin fatali da yarjejeniyar tasu idan suka kasa cimma wani abu mai tasiri a cikin kwana 60. Ministan harkokin wajen Amurka Michael Pompeo ya ce ba dalilin cewa akwai hannun Yarima Muhammad bin Salman a kashe ɗan jaridar nan Jamal Khashoggi. Mr. Michael ya ce mun samu dukkan bayanan da ake alakantawa da sa hannunsa a ciki, amma babu ɗaya daga cikinsu da ya tabbata, hatta faifan sautin da ƙasar Turkiya ke tunƙaho da shi. Dama a baya ministan tsaron Amurka James Mattis ya yi watsi da wannan tuhumar. Ministan harkokin waje na Amurka ya ƙara jinjina wa ƙasar Saudiya akan rawar da take takawa wajen tabbatar da zaman lafiya a Afghanistan da kuma ƙoƙarin da take yi akan matsalolin Iran. Ƙasar Ghana za ta gudanar da wani gagarumin atisaye da ya ƙunshi jami'ai daga rundunar soji da 'yan sandan ƙasar, jami'an shiga da fice da na kwana-kwana da kuma masu binciken manyan laifuka a ƙasar don mai da martani ga yaɗuwar ayyukan ta'addanci a ƙasashen yammacin Afirka. Ƙasar ta Ghana dai ba ta cikin ƙasashen da ke fama da ayyukan ta'addanci. Masana da masu shari'a akan lamarin yau da kullum na ƙasar sun jinjina wannan matakin, kasancewarsa ko ba komai matsayin zai ƙara haɗin kai da kuma jajircewa tsakanin jami'an tsaron ƙasar, in ji wani mai sharhi. Jaridar Independent ta Najeriya ta rawaito cewar har yanzu gwamnatin Amurka dai bata baiwa ɗan takarar shugabancin Najeriya na jam'iyyar adawa ta PDP izinin shiga ƙasar ta ba, wato biza. A ƙarshen makon da ya gabata ne ake raɗarin Amurka ta baiwa Atiku biza, abin da ya jawo ministan yaɗa labarun Najeriya Lai Muhammad yawa Amurka guga zana, inda yake nuna cewa baiwa Atiku biza a wannan yanayi tamkar tana maraba da goyon bayansa ne. Tun shekara 13 da suka gabata dai Amurka ta haramta wa Atiku Abubakar shiga ƙasarta akan zargin haɗa baki da wani ɗan majalisar ƙasar da matarsa wajen shiga da dukiya da Amurkawan ke zargin cewa kuɗin sata ne. Atiku Abubakar dai ya shahara wajen fataka da kuɗaɗe tsakanin 'yan siyasar Najeriya, sai dai duk da haka yana shan mummunan kaye a ƙuri'un gwaji da ake gudanarwa a shafukan intanet, har da ma waɗanda ke goyon bayansa suke shiryawa. Ƙasar Afirka ta Kudu za ta dawo da baƙaƙen fata gonakinsu da farare suka karɓe zamanin mulkin mallaka. Dama dai tuni lokacin da yake yaƙin neman zaɓe, shugaban na Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya yi wannan alƙawarin. A watan Fabrairun wannan shekarar ne majalisar ƙasar ta canza kundin tsarin mulkin ƙasar, inda ya baiwa gwamnatin ƙasar damar sake rabon ƙasa gwargwadon ƙabilun ƙasar. A yanzu dai fararen fata da yawansu bai ƙarasa kashi 9 cikin 100 ba, su ne suka mallaki kashi 73 cikin 100 na gonakin na ƙasar Afirka ta Kudu. Ko da yake sun mallaki mafi yawancin gonakin ne ta hanyar saye daga hannun baƙaƙen fatar ƙasar, yayin da baƙaƙen fatar ƙasar ke da kashi 1.2 bisa ɗari. A wata ƙara da fararen fata suka shigar, sun nemi kotun da ta sauya wannan shiri, amma kotun ta yi watsi da ƙarar.
Hukuncin da fararen fatan na Afirka ta Yamman suka ce ba su lamunta ba. Ƙasar Ghana za ta gudanar da wani gagarumin atisaye da ya ƙunshi jami'ai daga rundunar soji da 'yan sandan ƙasar, jami'an shiga da fice da na kwana-kwana da kuma masu binciken manyan laifuka a ƙasar don mai da martani ga yaɗuwar ayyukan ta'addanci a ƙasashen yammacin Afirka. Ƙasar ta Ghana dai ba ta cikin ƙasashen da ke fama da ayyukan ta'addanci. Masana da masu shari'a akan lamarin yau da kullum na ƙasar sun jinjina wa wannan matakin, kasancewarsa ko ba komai matsayin zai ƙara haɗin kai da kuma jajircewa tsakanin jami'an tsaron ƙasar, in ji wani mai sharhi.